To masu kallonmu da sauraro, barkanku da shigowa cikin zauren kiwon lafiya na cikin shirin Ina Kwana. A yau a wannan makon wanda za mu tattauna ne akan makon shayarwa da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin tunawa da kuma fito da alfanu da abubuwan da yake cikin shayarwa daga ita uwar har ga yaron jaririn da ake shayarwa, irin alfanun da shayarwa yake da shi, wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware daga farkon watan Agusta zuwa 7 ga watan Agusta domin tunawa da kuma faɗakar da al'umma akan muhimmancin shayar da nonon uwa. A yau muna tare da jami'in lafiya Aminu Shehu Ibrahim, wanda aka fi sani da Garkuwa, wanda zai mana bayani akan muhimmancin shayarwa na wannan lokaci da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware mako guda. Amma kafin nan mun ji ra'ayoyin iyaye mata da maza akan wannan muhimmancin shayarwa. Ku biyo mu domin ganin abubuwa ko kuma sauraron abubuwan da suke faɗa.
Gaskiya dai ya kamata, ni dai a ra'ayina, a dinga ba su ruwa, saboda ruwa ma yana da matuƙar amfani a jikin ɗan adam. Saboda su ma ai suna jin ƙishin ruwa, tunda su ma ai mutane ne kamar mu.
Gaskiya ni ina ba matana gudummawa abinci, ba na barin ta da yunwa. In mace tana ci tana ƙoshi, insha Allahu rabbi yaro zai samu nono ya sha. Amma mace ba abinci, to yaro ma zai galabaita, wahala zai sha.
Tabbas nonon uwa yana da matuƙar muhimmanci, don ba a son ma a haɗa shi da ruwa. An fi so a ba wa ɗa ya sha shi sosai don ya bi kowane jijiyoyi na jikin shi, ya kama jikin shi, saboda ba sai ya zo yana mata cututtuka ba, yana fama da wasu lalurorin da za su raɓe shi. Ni uwa ce, na shayar da 'ya'ya da yawa, kuma ba na haɗa musu da ruwa sai sun yi wata 6.
To masu kallonmu da sauraro, kun dai ji abubuwan da iyaye mata da kuma maza suke faɗi a kan shayarwa. Bari mu koma ga jami'in lafiya, wato Aminu Shehu Ibrahim, wanda aka fi sani da Garkuwa, wurin fayyace mana zare da abawa akan amfanin da shayarwa yake yi ga lafiyar jaririn da ita kanta uwar da take shayarwa. Ku biyo mu. To Malam Aminu, menene me zaka ce wa masu kallo game da muhimmancin shayarwa?
So breastfeeding, wanda shi muke kira da shayarwa ko mu ce shayar da nonon uwa kai tsaye. To amma ya rabu gida biyu, akwai wanda muke kiransa exclusive breastfeeding, akwai kuma normal breastfeeding. Shi normal breastfeeding akan iya shayar da yaro a haɗa masa da external food, ma'ana abinci na waje ko ruwa. Shi kuma exclusive breastfeeding akan ba da nonon uwa ne zalla na tsawon wata 6. So kowanne da irin nasa amfani ga jiki da kuma irin yanayin kariyar da yake bayarwa. So na farko, amfanin shayar da yaro ga mahaifiya, ma'ana kamar amfaninsa ga ita uwa. Na farko, yana ba ta kariya gurin kamuwa da breast cancer da kuma uterus cancer. Ma'ana kansa da take fitowa a cikin mama ko kuma ta mahaifa. Na farko, saboda abin da yake faruwa, akwai hormones da yake secreting daga jikinta wanda ya ake kiransa da oxytocin hormone. Wannan hormone ɗin yana taimakawa a gurin ba da wannan kariyar a daidai wannan mataki. Sannan kuma a cikin ƙwaƙwalwa, nan gefen ƙwaƙwalwa, akwai abin da muke cewa hypothalamus, wanda shi yake luteinizing wani hormones wanda yake combating lokacin da aka haifi yaron. Misali, jini ne a lokacin, tunda saihohin jini ne, ma'ana blood vessels. So daga lokacin da aka haife shi zai converting zuwa breast milk. To saboda haka lokacin take bayar da wannan, take feeding yaron, so takan samu wannan rigakafin a daidai wannan mataki. To saboda haka kaga za mu kalli tasirin amfaninsa ga ita uwar kenan kafin mu koma ga yaran. So sannan idan kuma ya kasance an yi exclusive breastfeeding, ma'ana za ta shayar da ɗan ne kan nonon uwa zalla ba tare da haɗa shi da kowane irin abu ba ko ruwa, to zai ba ta kariya na farko gurin ɗaukar juna biyu na tsawon wata 6, wanda in dai aka fara wannan feeding ɗin tun daga watan farko har zuwa wata 6, tana da kariyar samun juna biyu. Sannan kuma zai kasance jikinta yana recovering wasu abubuwa kamar da ta rasa a lokacin da take laulayin ciki, ma'ana kamar kasalar jiki da rashin jini da sauransu. To shayar da wannan ɗin da take yi, saboda ana samun interchanges na wasu hormones, to zai sa tana recovering abubuwan da ta rasa da sauransu.
Masha Allah.
Idan muka koma fuskar yaron, shi kuma a daidai gabar da aka fara bashi Breast milk, ma'ana breast Nonon uwa zalla, ko da ma ba zallan ba ne, ko wancan din ne.
Nonon uwa.
Na farko akwai a respiratory infections da suke kama yara, ma'ana kamar airways ɗinsu, hanyar mashayin iska, sai ga yana toshewa. Wani yaron ka ga yana whooping cough ko irin mura ko tari. To zai kasance wannan nonon yana taimaka masa gurin kariya da kamuwa da irin wannan respiratory infections ɗin, irin wannan cututtukan.
Ciwo.
Sannan akwai irin ciwon ido da zaka ga yaro yakan yi da ciwon kunne a daidai lokaci, ma'ana allergy reaction muke ce masa, wanda idan akan ana feeding yaro a daidai wannan mataki, yana da rigakafin kamuwa da irin waɗannan matsatsalu, irin waɗannan da sauransu. To saboda haka idan muka kalli tasirin ba da shayarwa da ɗan da uwar, yana da yawa matuƙa. Yana da matuƙar muhimmanci a ce duk lokacin da za a shayar da yaro, a shayar da shi hanyar da ya dace, domin mafi kuskuren shine sai a ɗauki tsawon lokaci ana shayar da yaro, so amma ana shayar da shi ne a kusan wrong, ma'ana ba daidai ba yadda ya kamata ba.
Ba yadda ya
Lokacin da za a shayar da yaro, da zarar an haife shi, a asibiti ne ko a gida, so abin da ya kamata a fara masa shine a placing yaron akan mamansa ya sha wannan nonon.
Na farko.
Na farko. Shi wannan nonon na farko akwai wani cholesterol da yake ɗauke da shi, wanda idan da za a shayar da yaron ya kai tsawon shekara 2, ba zai samu wannan sinadaran da yake jikinsa a daidai wannan lokacin ba.
Akan na farko.
Na farkon nan. Saboda haka iyaye da ake ɗauka wasu abubuwa na da a ce ai a matse shi a zubar, wannan ba daidai ba ne gaskiya. Ilimi ya bayyana cewa yana da mahimmanci yaron a bashi domin zai taimaka wa lafiyarsa da ita kanta uwar. To saboda haka lokacin da za ta feeding yaron, sai a koya mata nipple ɗin bakin, sai tabbatar ya shiga kan nipple ɗin sosai ya rufe, saboda lokacin da yake sha ba a so ya riƙa sha da iska. Wannan iskar tana haifar masa da kumburin ciki da ciwon ciki, kuma sannan yaron sai a ta ganin kamar shayar da shi ake yi, amma ba a ganin wani ci gaba ko ba a ganin kuzarinsa da sauransu. To saboda haka sai an kula gurin shayar da yaron, a tabbatar da cewa baya zuƙar iska a lokacin da yake shan wannan nonon a daidai wannan mataki.
To a jami'in lafiya Malam Aminu, akwai an samu cece kuce tsakanin al'umma, suna ganin wasu suna ganin cewa a ƙasashen da aka ci gaba kamar America su ne suke kawo mana sababbin wannan ka'idojin da kuma ilimin cewa ga abin da za a yi, ga abin da za a yi. Amma ana ganin su a ƙasashensu ba sa hana ba wa 'ya'yansu ruwa. Iyaye masu shayarwa a can suna ba wa yaransu ruwa. Ana ganin kuma weather ɗinsu ya fi namu kyau. Mu kuma da muke da zafi, ga zafi ga waye, amma ana cewa ana hana yara shan ruwa, kuma gani ake kamar ana illata yara. Menene amfanin hana yara ruwa ɗin nan da ake yi?
Na'am, akwai Pediatric Society of Nigeria, wanda ƙungiya ce wacce take kula da yara da lafiyar yara gabaki ɗaya. Wanda kusan magana da kika yi haka ne. Mu dole akwai climate change da ake kalla, ma'ana canjin yanayi. Yaron da yake a foreign da na nan akwai bambanci. Ko da manya ne, misali babba ka koma can da rayuwa, da ɗan wani lokaci za ka canja ta girman jiki da sauransu, saɓanin nan. So abin da yake faruwa shine exclusive breastfeeding ana yin sa globally ne, gaba ɗaya ƙasa ake yin sa. Kuma an tabbatar da cewa shi wannan nonon kaso 75 ruwa ne. To saboda haka abin da yake faruwa shine mun kalli cewa kamar yaran suna takura ko ƙishirwa tana cutar da su da sauransu. Abin da yake da akwai shine duk lokacin da aka ce za a yi exclusive breastfeeding, to maman fa za a zaunar da ita ne a yi counseling ɗinta. Na farko dole sai ya kasance kin yi avoiding zuwa gurin da ya zamto cewa yana da zafi. Saboda misali ko kai ne misali ka fita, Ka sha wahala, ba abin da kake nema sama da ruwa.
Ka sha wahala.
To saboda haka yaro zai buƙaci ruwa a daidai wannan matakin. Yana da mahimmanci a ce in dai zaki exclusive breastfeeding, to ya kasance kin yi haƙura da fice-ficen wasu gurare.
Da yawo a rana.
Da yawo a rana.
Da waye.
In dai ba ya kasance gurin da za a je misali ko da daddare ne, tunda Ko da yamma, rana misali zafin ranar yayi ƙasa, saɓanin a ce an fita da ranar kai tsaye.
Ko da yamma.
To saboda haka in dai za a kiyaye wannan, a zauna a gurin da ya zamto cewa babu zafin rana yadda ya kamata, to yana da mahimmanci a ce an yi exclusive breastfeeding, ba shi da wata matsala, tunda mun riga an tabbatar 75% na ruwa ne. Ya kasance idan za a yi feeding yaron, idan aka yi placing ɗinsa a breast guda ɗaya, yana da kyau a ɗauki minti 30 zuwa 40 ana shayar da shi ne.
Yana sha.
Yana sha. Wanda inda kika yi masa wannan, to ba kafin ki da shi nan gurin yayi bacci. Zai yi wata gyatsa, wannan gyatsar in yi bacci zai kusan 1 2 hours yana bacci. Saboda lokacin da yake ta shan wannan ruwan, yake ta shan wannan ruwan, kika cire shi kika mai da shi ɗayan, to ruwan zai ci gaba da sha. Even though muna buƙatar ya sha ruwan, so amma akwai nutrients Wanda shi wannan nono yake ɗauke da shi, kuma yana wannan nutrients ɗin, akwai wani cholesterol wanda yake da fat mai ƙarfi wanda in ya sha zai ɗauke shi for ɗan wani lokaci kafin ya ƙara bai wani abinci. To saboda haka wannan ruwan shi zai taimaka masa gurin digestion da wannan nutrients ɗin da ya absorbing a daidai wannan mataki. Saboda haka maganar a ce a yi rana kaza da sauransu a ba ta da tasiri a wannan matakin gaskiya.
Ba ta da tasiri.
Ba ta da tasiri.
Ya danganta da iyayen da kuma matakan da za su bi wurin ganin sun kare yaron shiga rana da kuma fita da suke yi na rana.
A daidai irin wannan
a wannan lokacin da ake shayar da yaro.
Yawwa, kuma sannan saboda za ki iya fitar baki sani ba, wani sai ɗauki ruwan sai ya bashi. Ke kuma ki tunanin yana kina kan exclusive breastfeeding, to kuma zai kuma cutu saboda an fara introducing external food to him. To saboda haka dole sai mun kula, sai an kiyaye a irin wannan mataki.
Masha Allah. To masu kallo da sauraro, kun dai saurari abin da jami'in lafiya yake faɗi akan faɗakarwa da kuma yadda ma ya kamata a bi wurin shayar da jariri da kuma matakan da za a bi wurin ganin ya samu ingantaccen shayarwa. Kuma ƙungiyar da take, kamar yadda ya faɗa, ƙungiyoyin da suke bibiya al'amuran yara a ɓangaren lafiya sun sha faɗa cewa iyayen da suke shayarwa suna samun kariya daga kamuwa daga cututtuka, musamman cutar damuwa da ake samun mata da idan suka haihu suke tsintar kansu a ciki. Muna fatan iyaye da kuma mazaje za su yi ƙoƙari wurin taimakawa mata waɗanda suka haihu wurin ganin sun samu ingantaccen shayarwa da kuma a yaransu sun samu ingantaccen shayarwa na nono daga wurin iyayensu. To zan mai da ku ga waɗanda suke gabatar da shirin Ina Kwana domin ɗaurawa daga inda suka tsaya.